بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yawa masu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan dare mai albarka. Za a ci gaba da abin da akan karanta a irin wannan dararen, wato zan fara da Misbahur Rawi. Ina za a tashi? To Bismillahir rahmanir rahim. Al-mudraju, hadisi mudraji, ko inda yake an sami idraji a hadisi. Wa mudrajul matani idza qulta faqat wa asbigu wa unsayhi was sanad jam'u asani da ala wahidiha min ghairi tabini ikhtilafatin biha ka ayyu zambin an abi wa'ili an amrin liwasilin ma'a sunaini qurin aw jam'u matnaini kala tabagaru qawdun matnaini kala tabagaru adrajahu Ibnu Abi Maryam is ahrajahu aw jam'u adrafil hadith fi sanad kaji'tu fi wasf salati mattahat. To wa mudrajul matn, mudraji iri biyu ne, mudraji iri biyu ne. Akwai mudraji a matani, shine a ɗau wata kalma wadda ta zo a wani isnadi a sa ta a wani isnadi daban, ko a ɗau kalma wadda asalan ba a cikin hadisi take ba a sa ta a cikin hadisin. Ma'ana kalmar da yake ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a ƙara saboda wani yana ganin bara ya fassara wata kalma da ta zo a cikin maganar manzo, ko kuma yana ganin cewa a'a kamar akwai wani hukunci, ko a'a maganar asalan ta sahabi ce shi ya faɗa kafin ya faɗi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani a cikin marwaitan ya zo sai ya faɗa kamar cewa manzon Allah ne ya faɗi wannan magana. Wanda dai shi galibi mudraji na matani ya fi zuwa a ƙarshen hadisi. A ƙarshen hadisi a ƙara lafazi wanda yake ba maganar manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallama, to ya fi zuwa haka. Yakan zo a farko, yakan zo a farko kuma kafin a faɗi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sa maganar wani. Yakan zo kuma a tsakiya, ana a tsakiya an faɗi maganar manzon Allah a kawo ta wani, sannan kuma a sake kawo ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamo a wannan baitin duk ya kawo misalan guda uku. Yace idza qulta faqat, misali kamar a tahiyyar Abdullah Mas'ud da aka kawo tahiyyar aka ce idza qulta hadha faqad tammat salatuka. To wannan idza qulta hadha faqad tammat salatuka mudraji ne, ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Wannan idrajin ya zo a ƙarshen matanin ne, ya zo a ƙarshen hadisin ne, wanda irin wannan shi ya fi yawan zuwa. Wa asbigu, misalin kuma idrajin da yake ya zo a farkon matani, wato kafin a faɗi magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a faɗi magana ta wani, kamar hadisin asbigul wuru'a wailul lil aqabi minan nari. To wannan asbigul wuru'a din ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama, maganar Abu Huraira ce. Allah ya kare da gare shi ne yake cewa ku cika alwala dan badadi na fa inna halili sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah badadi na ya ce wailul lil aqabi minan nari. To shi yasa wannan asbigul wuru'a din ba magana ce ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, magana ce ta Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wa unsayhi, misalin kuma mudarajin da ya zo a tsakiyar hadisi shine man massa zakarahu aw unsayhi aw rugaihi faqad wajaba al-wuru. To wannan man massa zakarahu faqad wajaba al-wuru shine asalin hadisi, magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya shafi zakarinsa to wajibi ne ya sake alwala. To amma wasu a cikin masu ruwayan sai suka ga cewa to ai kamar lunsaye ma, kamar abin da ke tsakanin wato cinyoyi duk tafiyar su ɗaya, sai suka sa wannan mammansa zakarahu au unsaye. Shi yasa au unsaye din misalin mudaraji ne wanda ya zo a tsakiyar hadisi. Idrajin a nan ya zo a tsakiyar hadisi. Wasanad, to.
To an kawo misalan inda dai ake samun idraji a matani, sai kuma inda akan samu idraji a isnadi. Inda idraji yakan zo a cikin sanadi, shi iri uku ne, ko wanda ya kawo a nan iri uku ne. Na farko dai jam'u asani da ala wahidiha, hadisai da suka zo da isnadai daban-daban, amma sai a haɗa su a faɗe su da isnadi ɗaya daga ciki, min gairi tabini khilafatin biha, ba tare da an bayyana saɓanin da ke cikinta ba. Ina misali, kamar hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, wanda Abdullahi Mas'ud yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu zambin azam, wannan laifi ne yafi girma wajen Allah? To wannan hadisin an Abi Wa'il, an karɓo shi daga Abi Wa'il an Amri, daga Amru, wato liwasilin a ruwayar Wasil ma'asnaini qurin, an hada da mutum biyu, shine cewa a Amash da Mansur daga Abi Wa'il. Su ruwayar akwai ruwaya cewa daga Amru daga Abdullahi ibn Mas'ud, cewa shi Wasilu ya karɓi hadisin kai tsaye daga Amrin daga Abdullahi ibn Mas'ud. Akwai ruwayar cewa Amru ya karɓi hadisin ne daga Wasilu, Wasilu ya karɓi hadisin ne daga Amashu, Amashu daga Mansur, Mansur wato daga Abi Wa'il, shi kuma daga Amru. Shi yasa a wannan ruwayar an ƙara mutum biyu. To wani ya ruwaito da ruwayar ba ƙarin mutum biyun nan, ya gwama mutum biyu ɗin, to ya zama ya yi idraji kenan, saboda ruwayoyin daban-daban ne, shine ma'asnaini ƙurin. An haɗa a wata ruwaya da mutum biyu. To au jam'i matnaini bi isnadaini, ko a haɗa matani biyu da yake sun zo da isnadi daban-daban, a haɗa su a isnadi ɗaya, kala nafasu, kamar cewa la tanafasu bi ahadi zaini, wanda yake ya zo da wani isnadi aka jefa shi fi matani la tabagaru, a matanin la tabagaru a darajahu Ibnu Abi Maryama. Ibnu Abi Maryama almajirin Imam Malik, shi wannan idraji. Hadisai ne guda biyu wanda dukkaninsu Imam Malik ya ruwaito, wanda a ɗaya a ciki la tabagaru ya zo wala ta hasadu, ɗayan kuma ya zo da la tanafasu. To amma shi Ibn Abi Maryam sai ya ɗauko wannan kalmar ta la tanafasu da yake ta zo da wani isnadin ya jefa ta a matanin la tabagaru. To a nan ma sai a ce an sami idraji. Shi Ibn Abi Maryam ɗin nan da aka faɗa almajirin Imam Malik ne. Iz aharjahu, yayin da ya fidda hadisin. Nau'i na biyu kenan na idraji a isnadi. Aw jam'u adratil hadisi fi sanad. Nau'i na uku na idraji a isnadi shine a haɗa matanai na hadisi a ruwaitarsu da sanadi ɗaya, alhali sun zo ne da sanadai biyu daban-daban. Ka ji'tu fi wasfi salati, kamar summa ji'tuhum ba'da zalika, wanda ya zo a cikin sifar sallah mattahad, isnadin ba ɗaya ba ne, aka ɗauka aka jefa a isnadin wani hadisi, wato aka jefa a isnadin wani hadisi, to shi ma wannan sai a ce an samu idraji. Sai al-maqalubu, an faɗa shi mudaraje dai amuni shi ke bin wato mu'allali, hadisi wanda yake mu'alli. Malamai suke cewa shi ai idraji da gangan a cikin hadisi ba daidai ba ne, haramun ne. In dai da gangan ne aka yi idraji, kamar yadda Iraki yake faɗa a alfiyarsa, wa amru lidraji laha mahzuru, wa amru lidraji laha mahzuru, da gangan a idraji haramun ne, ba daidai ba ne. Ko Suyuɗi shi yake faɗa ta su alfiyar, wa kullu za muharramun wa qadihu wa in jiya tafsiru qad yusamahu. Wa kullu za muharramun wa qadihu, dukkan wannan dai idrajin gaba ɗaya ba daidai ba ne a yi da gangan, yayi suka a cikin mai yinsa. Wa Indiya, amma ya ce shi a ganinsa a wajensa a tafsiru abin da aka kawo don fassara qad yusamahu, wannan ayar rangwame a ciki, kamar yadda Zuhuri ya idraji A isnadin, a matanin hadisin cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tahannasu, ya ce wa huwa ta'abbudu. Wannan huwa ta'abbudu din idraji ne da Zuhuri yayi dan ya bayyana ma'anar tahannusu din, yin ibada shine ibada. To shi Suyuti ya ce irin wannan idrajin ba laifi ba ne. Al-maqlubu, hadisi maqlubi, maqlubu in qaddama man rawahu mu'akharan fi sanadin tarahu. Ibn Ka'ab bi Ka'ab Murrata aw fil matn wa huwa al-munqalib, kamar rawa yunshu ailin nari halqan balal jannatil abrari, wa matnu hatta ma dara yaminuhu ma tunfiqu shimalu bal shimaluhu, wa kaf'aluhu mastata'tum munqalib fajtanibuhu mastata'tum fajtanib. In azzana ibn Maktum ishrabu ata Bilalan tasma'u munqalibu. Za ta shi almurakkabu ko maqalubun. Hadisi ana cewa makalubi ne in qaddama man rawahu mu'akhkhara, idan wanda ya ruwaito shi ya gabatar da wanda yake abin jinkirtawa, kamar ya mai da uba ɗa, ya mai da ɗa ya zamo uba, fi sanadin tarahu. Shi makalubi ana samun kalbi a cikin sanadi, ka kalbin Murratab Ka'ab, kamar a ce a marwaita an samu wanda sunansa Murratu ne ɗan Ka'abu, ɗan ne Murratu uban Ka'abu, to wani ya ruwaito shi bi Ka'ab Murrata, a ce a Ka'abu ne ɗan Murrata, ya mai da uban ya zamo shi ne ɗa, ya mai da ɗan ya zamo uba, to wannan sai a ce an samu kalbi, an samu hadisi makalubi. Aw fil matni, haka nan kalbi yakan zo a matani, wa huwa al munqalib, in ya zo a matani irin wannan ake kira munqalibi. Kamar rawa yunshi'u ailin nari halqa, kamar hadisin da aka ruwaito cewa ita aljanna ba za ta cika ba, ana ta sa mutane amma ina ba ta cika ba, sai Ubangiji ya farar da wasu mutane wanda za a zaunar da su a aljanna, a sannan za a halicci mutanen kuma a sa su a aljanna. To akwai cikin marwaita wanda ya ruwaito hadisin cewa ai Ubangiji zai halicci wasu mutane ne dan wuta. Bala, ba haka magana take ba, li jannatil abrari, a'a, ga aljannar managarta ne aka ce za a halicci wasu mutane. Wa ammal jannatu fayunshi'u Allahu laha halqan, haka ruwayar hadisin take tabbatacciya. To akwai wanda suka yi kalbin hadisin wa amman naru fayunshi'u Allahu laha halqan. Wa matnu ta ma da radda minuhu ma tunfiqu shimal. Haka nan kuma a cikin mutum bakwai akwai hadisi da ya zo da cewa akwai mutum bakwai wanda Allah yake sanya su a inuwarsa ranar lahira, lokacin da ba wata inuwa in ba tasa ba. A ciki akwai wanda ya ciyar ya ɓoye ciyarwar har ya zamo a hagun ɗinsa ba ta san abin da damansa take ciyarwa ba. To akwai wanda ya rawaito hadisin da kalbi ya ce a'a, har damansa ba ta san abin da hagun take ciyarwa ba. To wannan kalbi ne aka yi. Bal shimaluhu, a'a, hatta la tadari shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Wa kabaluhu masadatu. Haka nan kamar hadisin Buhari da Muslim na cewa abin da na umarce ku to ku zo da shi, abin da na hane ku ku hane daga gare shi iyaka ikon. Wato to sai wasu ka ruwaito shi da cewa if'aluhu mastadatu, abin da kuka na umarce ku ku aikata shi iyaka ikon ku, munqalib a fastanibuhu mastadatu. Inda yake a ruwayar shine fastanibuhu mastadatu, fastanib, ka kiyayi a ruwayar hadisi wanda yake munqalibi. Ina mun misalin da hadisi munqalibi, in azzana ibn Maktubin ishrabu, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Bilalu ya kiran sallah to kai kiran sallar Bilalu ya hana ku cin abinci, ko a iya ci gaba da cin abinci ko da kun ji kiran sallar Bilalu, a sai kun ji kiran sallar Ibnu Ummi Maktumi, domin shi Ibnu Ummi Maktumi mutum ne makaho, ba a kiran sallah har sai an ce alfijir yayi fa asbahata asbahata. Wa kana Ibnu Ummi Maktum rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahata asbahata. To akwai wanda suka ruwaito shi da kalbi suka ce wai manzo Allah yanda ya faɗa shine in Abdullah ibn Ummi Maktum ya kiran sallah ishrabu, Ko a ci gaba da ci ko sha hatta Bilalan tasma'u, har sai kun ji kiran sallar Bilalu. To shi ma wannan ruwayar yanda ta zo a haka munqalibu, ruwaya ce wadda take munqalaba, ruwaya ce wadda take munqaliba. Shi yasa inda ainihin hadisin yake shine la yamna ukum azanu Bilal, kada kiran sallar Bilal ya hana ku daga ci ko sha hatta tasma'u azanu ibn Ummi Maktum, sai kun ji kiran sallar Abdullah ibn Ummi Maktum. To alhamdulillah, sai mu tashi al-murakkab ko.